Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Haidar ya ce, "I am sorry, ki yi haƙuri," ya sake faɗi yadda za ta jiyo. "It's okay," ta amsa ba tare da ta waiwayo ba. Sauke ajiyar zuciya ya yi bayan ya ga sun fice, duk da Aliya sai da ta jiyo ta watsa masa harara, san bai zaci za ta yi sauƙin kai haka ba, ya yi mamakin yadda ta nuna babu komai cikin sauƙi. Ta yi tafiyarta, dama har yanzu akwai irin 'yan mata haka. Komawa ya sake yi reception ɗin, ya sake oda ɗin wani abun sha, ya ce su haɗo masa da abincin da ya ce yana so. A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Zaune take gaban Daddy tana sauraron bayanin shi, wanda bata san daga inda aka samo wannan hikayar ba. Ba don momin ki ta ankarar da ni ba Aisha, ai zan tsammaci kin aminta da Ahmad ɗin ne. Tun da dai haka ne babu takura, zan musu bayani su janye. Allah ya kawo miki wani nagari, ya haɗa hankulan ku waje ɗaya. Amsa masa kawai ta yi da amin don ba ta da wani abin cewa. Miƙewa ta yi zuwa ɗakinta tana jujjuya maganar Daddy, hakan nan ta ji babu daɗi har ranta. Ita dai abin da ta sani bata yi magana kowa da Ahmad ba, baya ga Aliya, bata ce tana so ko ba ta so ba. A daren abin ya dame ta, amma da yake ba wani sanya shi ta yi a cikin ranta ba, zuwa safiya ta rage damuwa da abin. Ta saka karatu a gaba, wanda yake final exam ce suke dab da fara zanawa. Wannan abu shi ya kusa kawo baraka tsakanin Momi Sa'ada da Momi Laraba. Momi Sa'ada ta so wanke kanta, amma da yake ba abin da Momi Laraba bata sani ba da Momi Sa'ada, kallonta kawai take. Hakan bai hana Ahmad ci gaba da kiran Aisha ba. Cikin wata guda suka kammala jarabawarsu, komai ya zo mata a sauƙi fiye da yadda ta zata. Sai dai ba abun mamaki ba ne hakan, saboda ita kanta ta san ba ƙaramin karatu ta yi ba, sai fatan samun sakamako mai kyau ta yadda za ta samu damar ɗorawa daga inda ta tsaya. Ƙarfe 5:30 na yammacin ranar, tana kan hanyar dawowarta daga gidan Anti Halima, babbar ɗiyar Momi da ta aike ta. Bata wani jima ba ta dawo don san babu sabo tsakanin su da ita, saboda kusan halayyarta ɗaya da Asma'u. Abin da ya raba su kaɗan ne, kusan photocopy ta Asma'u ce. Ɗan uban hon ake ta mata tunda ta sauka daga Nafef ta gangaro layinsu. A ɗan sace ta waiwaya, mota ce ƙirar Pilot baƙa wul, tun daga gilasin ta har cikin motar baƙi ne. Sheƙi kawai take da ɗaukar ido. Tsoro ne ya kama ta saboda yanayin layin nasu da bai cika jama'a ba. Hatta da Habu mai tireda da ba a rasa shi a ƙofar gida da yake aikin yau baya nan. Hakan ya sanya ta ƙara ɗan uban sauri cikin yunƙurin isa gida ko za ta samu ta tsira, sai dai hakanta bai cimma ruwa ba. Tana dab da ƙofar gidan ya samu nasarar tsare ta. Cak ta tsaya tana mai da numfashin tsoro har zuwa sanda mamallakin mota ya buɗe ya fito. Matashin saurayi ne wanda kallo ɗaya zaka masa ka san kuɗi, ilimi da hutu sun ratsa shi yadda ya kamata. Sanye yake cikin ɗinkin shadda jamfa da wando, kan shi babu hula, fuskarsa ɗauke da murmushi ya zagayo inda take tsaye. Kin ga na kama ki, babu inda zaki kuma guduwa tunda kin ki tsayawa. Tsoro ne ya sake kama ta, ya kama ta kamar yaya. Idanuwanta ta ɗan zaro tana satar kallon gefe da gefenta, ko za ta samu wanda zai cece ta. Mahaukacin hon ɗin da aka danna daga bayansu wanda ko ƙaratowar mota ita bata ji ba, shine ya sanya ta zabura saboda tsoro. Waiwayawa suka yi duka su biyun, ita da wanda bata ma ko san sunan shi ba, suna dubanta. Asma'u ce ta fito, tana sanye da doguwar riga ta atamfa mai gajeren hannu. Wuyanta nannaɗe da ɗan ƙaramin mayafinta, yayin da ƙafafuwanta ke sanye da heel shoes. Glass ɗin fuskarta da ya kusan mamaye rabin fuskarta ta zare tana dubansa tare da takowa inda suke. Hafiz, ta ambata da alamun mamaki. Bai amsa kuma bai da niyyar amsawa, don shi ba wani gane ta yi sosai ba. Ke Aisha, me kike a nan? Da Allah wuce gida, ta faɗa cikin hargagi. Dama jiran hanya take, sam tsiwar bata yi mata sabon sabo a gurinta ba. Saboda haka da hanzari ta nufi gate ɗin gidan tana tura shi za ta shige. Ajiyar zuciya ta sako.
Sannan ta ci gaba da takawa a hankali zuwa ciki. A falo ta tadda Momi zaune cikin lesukan da take saidawa. "Kin dawo?" "Eh, na dawo Momi." Tana gaishe ki. "Lafiyar ki kalau kuwa?" Ta faɗa tana ƙare mata kallo. "Lafiya lau," ta faɗi tana miƙa mata kuɗin da ta ciro daga cikin jakarta ta soma yi mata bayani. Suna tsaka da lissafin Asma'u ta faɗo falon tana huci. "Momi, ki jawa yarinyar nan kunne, tana neman ta jawo wa kanta abin da ya fi ƙarfinta, don ba zan ce ya fi ƙarfinmu ba." Mai da hankalinta Momi ta yi kan Asma'un tana dubanta. "Wani abu ne ya faru?" Sai ta zauna ta jefar da jakar ta gefe sannan ta ce, "Kin san da waye na gansu a tsaye, Momi?" "Waye ne?" Momi ta sake tambayar ta, tana yamutsa fuska idanuwanta kan Asma'u. "Pat Momi, ɗan gidan IG fa." Bata san bata kai can ba, za ta ɗebo abin da za ya zo ya fi ƙarfinta, ko da yake ita ɗaya zai dama wallahi. Ki har kin isa tarayya da maza irin Hafiz, kin san yawan matan da ke son shi, kyau da kuɗi. Ta ƙare magana tana duban Aisha da wani wulaƙantaccen kallo. Ajiyar zuciya Momi ta saki wanda ke nuna bata zaci abin bai kai can inda take tunani ba. Yayin da Aisha ke raɓe zaune a gefe guda kanta na kallon ƙasa. Gaskiyar Asma'u zalla take gani cikin maganganunta. Gaskiya ne, ita ɗin ba kowa ba ce. Ita ɗin bata kai matsayin kowa ba. Don me za ta tsaya da wani? Don me za ta tsaya da wanda ya amsa sunan wani? To amma abu ɗaya ya kamata a mata uzuri a kai, ba ta ba shi dama ba, ba ta kuma saurare shi ba. Ko aure zaki Indo baki kai ki auri ɗan gidan IG guda ba. Ko ya ce yana son ki, bai san ainihin wace ke ba. Ko da ya sani kuwa to yaudarar ki yake yi. Ki bari miji daidai ke ya zo miki, amma ba irin su Hafiz ba, don wannan ya fi ƙarfin kanki. Ta rufe magana tana bayyana inda ta dosa kai tsaye daga ƙarshe ta ce, "Allah ya kyauta. Ke sai ki kiyaye," cewar Momi tana ci gaba da lissafinta. Gefe guda na zuciyarta tana ganin dacewar abin da Asma'un ta yi. Insha Allah shine kawai abin da ta ce tana miƙewa haɗi da ɗaukar jakarta ta wuce ɗaki. Kallo mai kama da harara Asma'u ta bi bayan Aishan da shi. Ta so tattauna zancen da Momi amma sai ta fuskanci hankalinta na kan business ɗinta. Bata wani tsawwala ba ta wuce nata ɗakin tunda ta cika burinta. Yammacin ranar Lahadi ne, wanda yake daidai da kusan watanni 3 da kammala jarabawarsu. Sanye take da riga da skirt na atamfa brown wanda aka yi ado da yarfin yellow, hijabi ne jikinta wanda ya sako mata iya gwiwa, fuskar ta babu adon komai sai fauda da man leɓe da ta shafa. Bayan ta kammala yi wa Daddy da ya yi ni yau a gida abincin dare. Ita ɗaya ce zaune cikin lambun gidan sannan saman wani lilo da ke ɗaure tsakanin shukokin da ke ciki. Sosai take son wajen, yana kuma burge ta, yana ɗebe mata kewa ba kaɗan ba. Takan iya shafa tsawon awanni a wajen ita ɗaya, ba ta komai sai tuna rayuwarta, mataki zuwa mataki, har zuwa bigiranta na yau. Sau tari idan aka neme ta, aka rasa cikin gidan, to tana maƙale ne a wajen. Waje ne da mutan gidan ba su damu da shi ba, ba ta alakanta hakan da ba su san sirrin da ke wajen ba da irin ni'imar da ya tara ba. Yakan tuna mata rayuwarta ta ƙauye sosai. Duk da cewa ba wani abin burgewa ko sha'awa ko daɗi a cikinta da za ta iya ɗorarwa. A yanzu ma yilawa take kaɗan-kaɗan, idanuwanta na kafe waje guda tana kallon shi. Wayarta da ke saman cinyarta tana fidda sautin karatun Kitabut Tajwid na Malam Jafar Mahmud Adam. Ta nutsu sosai tana jin karatu haɗi da fahimtarsa kamar tana gaban malamin. Mayyar karatun addini ce, tana da bibiya da kuma kiyayewa. Babu wani karatu da idan tana sauraron shi yake saka ta da nishaɗi irin karatun addinin Islama. Kada ma a ce hadisi take sauraro, wanda yawanci ta fi son ta ji karatun Dr. Ahmad BUK. "Ke, ki zo Daddy na kira." Ta tsinkayi murya Asma'u a tsakiyar kanta. Bata san yaushe ta shigo wajen ba, har ta ƙaraso inda take ba. Kanta ta ɗaga tana duban Asma'un da ke sanye da fitted gown, kanta ba ɗan kwali sai gashinta mai santsi da koyaushe ke cikin gyara, yake matse da ribbon. Kunnenta maƙale da headphone, wanda sanya shi ya zame mata ƙa'ida. Hakan kuma baya rasa nasaba da yawan jin kaɗe-kaɗe da take da shi. Tom ta amsa tana tsaye da karatunta. "Yawwa, idan mun shiga ki yi wa Daddy godiyar mota." Tana gama faɗa ta juya abinta ta wuce. Sam ta mance wace mota ma. Sai ta zo shiga gidan da ta sake ganin motocin ta tuna. Motoci ne da Daddy ya yi musu alkawarin ya kuma cika su guda biyu, ita da Asma'u. Tuni Asma'un ta soma hawa tata, sai dai ita ko lasisin zuwa kusa da motar bata samu ba bare ta hau tata ta tuƙa. Kasancewar a sanda motocin suka iso, Daddy baya nan, tafiya ta kama shi na sati 4. An dai danƙa mata mukulli ta riƙe su sau ɗaya, bata juya su sau biyu ba, Momi ta karɓa daga hannunta. Daga ranar bata sake mata magana ba. Ta ga dai Asma'un na hawa tata har makaranta sai da ta shiga da ita. Ko sau ɗaya bata sake tunawa da wani batun mota ba.
Ba ta a cikin lissafinta ko sau ɗaya, bare ta damu da lamarinta. Bata manta ba a ƙauyensu ko jaki sai ta manta rabonta da hawan shi, balle mota. Tana can cikin hukumar da tafi ta kurkuku. Yaushe ma za ta tuna da wani abu? Indon Falle, Daɗi ya faɗa a sanda ta gama gaishe shi yana murmushi. Sau tari yakan kira ta da hakan idan yana cikin nishaɗi ko yana son jifa murmushi bisa fuskar Aisha. Duk da sunan yana da babban naƙasu nashi na ƙashin kansa, amma har kwanan gobe tana farin ciki da alfahari da shi, tunda ko babu komai da uba ake ado. Yadda Daɗi ya maida yanayin shi kadai ya isa shaida maka cewar muhimmiyar magana ce zai yi da su. Hakan ya sanya kowa ya bashi hankali da nutsuwarsa a sanda ya soma magana. Na gode wa Allah da ya nuna min lokacin da kuka kammala karatunku cikin nasara. Ba shakka na yi alfahari da hakan yadda kuka kama kanku da mutuncinku. Alhamdulillah, to dukkaninku ina zaton ba wadda bata haura shekaru 20 ba. Saboda haka abu na gaba da nake son kowaccen ku ta sani shine aure nake da burin na ga kun yi a yanzu shine abin da ya rage muku. Duk da ke Indo ba mu yi haka da ahalinki ba, mun yi da su zan maida musu ke a duk sa'ilin da aka kai wannan bigiran, amma na tabbatar da cewa ba za su ƙi ko su yi jayayya da wannan batu da nake muku a yanzu ba, don su ma ina da yaƙinin shine hukuncin su na gaba a kanki. A hankali ta ja hanci tana ɗauke tagwayen ƙwallo da ta ziraro daga idanuwanta. Ba ta jin sun damu da rayuwarta bare su yi wani kyakkyawan tunani game da makomarta. Ba wanda ya biyo sawunta tun da ta taho, ba wanda ya damu ya san inda take rayuwa, ba wanda ya damu ya san wani hali ta ci gaba da kasancewa bayan tahowarta. Mahaifiyarta duk da ta san cewa ba sa maraba da hakan, amma akalla za ta ji daɗi idan wani ya bibiye ta da sunan ahalinta ne shi. Ita dai tana gode wa Allah da ya ji kanta ya dubi rashin gatarta da galihu irin nata, ya jefo mata Daɗi cikin rayuwarta a lokacin da take cikin tsananin uƙuba, wanda zai zubunci lamuranta, bangon da za ta dafa ta ji daɗi. Auta ya kira Asma'u. Na'am Daɗi, ta amsa cikin fara'a. Ina fatan kin samu wanda kike so kuma kun daidaita kanku. Kai ta gaɗa cikin sauri, eh Daɗi, ka manta da Hamid, ɗan gidan Alhaji Kutama? Af, an yi haka. Ja'ira, ko kunya ta baki ji ba ko? Ba za ki bari mamanku ta gaya min ba? Fuska ta rufe da tafin hannunta tana dariya. Shi ma dariyar Daɗi yayi kafin ya ce, to masha Allahu, babu damuwa. Hamid ai ɗan gidana ne, sananne ne, amma duk da haka zan yi bincike, zan nemo ku daga baya ke da shi duka. To Daɗi, ta faɗa cikin murmushi, wani farin ciki ke ratsa ta na daban, tana jin kaɗan ya rage mafarkinta ya tabbata, saura kaɗan ta shiga sahun manyan mata, wanda za a kira ko a nuna a ce matar wane ce ko surukar wace ce. Ahalin Alhaji Kutama ko ƙaramin yaro ya san nasibin da suke da shi, bare babba, lallai za ta tsare wa sa'a nan kusa. Indo Aisha, kin san Hafiz? Hafiz yaron gidan Aiji? Mummunan faduwar gaba ce ta ziyarci Asma'u. Ashe Hafiz bai bar Aisha ba, duk abin da ta faɗa mishi kan Aisha kenan bai masa tasiri ba, me ke shirin faruwa? Lallai dole ta yi wani abu. Bai kamata Aisha ta auri kwatankwacin wanda ita ta aura ba. Har abada Aisha na ƙasan su, kuma za ta ci gaba da tabbata a ƙasan su. Ba za ta yarda ko ta bari su yi gasa ko kamanceceniyar jin daɗin rayuwar gidan aure ba. Yayin da ƙwaƙwalwar Aisha ta tafi binciken mai sunan da Daɗi yake faɗi, don ita har ga Allah ta mance da babinsa. Au Hafiz Daɗi bai yarda ba, kin ji Aisha, ashe bai yarda da abin da kika gaya masa ba. Ta faɗa cikin dariya dariya tana duban Aisha. Kamar yaya, me ke faruwa? Daɗin ya faɗa fuskarsa na nuna alamun neman ƙarin bayani. Idanuwansa tsakanin Aisha wadda kanta ke ƙasa da Asma'u. Daɗi, kunya Aisha ta yi yawa, dama na sani ba za ta gaya maka ba. Hafiz kafin ya zo gare ka, ita ya soma zuwa ya sama ya ce yana so. To already akwai wanda take so kuma sun jima suna soyayya. In fact, sun ma juna alƙawarin aure. Ta sanan masa shi kuma ya ce bai yarda ba. Lallai shi ya ganta yana so. Ba ruwansa da soyayyarta da wani tunda ba aure aka ɗaura musu ba. To fa, shine ya biyo ta wajenka? Kai Daɗi ke kaɗawa, a'a ba za a yi haka ba. Ba yadda zan wa Aisha auren tilas, shi wancan ɗin ya sunan shi, waye shi? Tashin farko Khalifa ne wanda ya faɗo ranta, babu wanda Aisha ta dace da shi irin Khalifa. Ta tabbata idan ta aure shi, Aisha ta daina tarayya da ita cikin komai. Tana da yaƙinin ba shi da ƙarfin da Aisha za ta samu jin daɗin rayuwar aure, makamanciyar tata ma bare irin tata. Ba shakka yaron oga shine daidai da Aisha, ƙwarya ta bi ƙwarya. Sunansa Muhammad Abba. Ba komai, ki bani namba ɗinsa, ni zan kira shi da kaina mu zauna na san waye shi. Cikin sauri ta fito da wayarta ta ɗauki wayar Daɗi ta soma loda masa nambar Khalifa. Ji take kamar ba akan ta ake magana ba, tunda ita iya saninta dukkan maganganun da ke wanzuwa tsakanin Daɗi da Asma'u babu wanda ta san ya faru a kanta. Bata gane cewa da ita ake ba sai da Daɗi ya soma.
Magana cikin tsokana, "Wannan kunyar Indon Babballe har yanzu bata ragu ba, fullancinki na jikinki. Kin je jami'a amma babu abin da ya ragu. Yanzu ba don Allah ya sa Asma'u ta yi bayani ba, da shi kenan na miki auren dole ko?" Ya karasa magana cikin sigar zolaya. Wani sanyi ta ji ya ratsa sa a sanda ta fuskanci kanta ake dukan wannan maganganu. Kwakwalwarta ta tsaya da tuna komai bare ta samu abin faɗa. Hakan ya sanya ta sake dunkulewa waje ɗaya. Yar dariya Daɗi yayi ga zatonsa tsaba kunya ke ɗawainiya da ita. Kusan bata kuma gane me ke gudana ba. Daga ƙarshe dai ta fahimci Daɗi ya sallame su. Asma'u ta kama hannunta ta miƙar da ita. Tana zolaya ta cikin kissa da kisisina. Zolaya da take gani kamar a majigin kallon fina-finai. Saboda tsawon zamanta a rayuwarta da Asma'u, bata taɓa ganin murmushin kan fuskar Asma'u zuwa gare ta ba. Idan ko ta yi murmushi, to na mugunta ne ko cimma nasarar wani muradi a kanta. Indon nan har yau Daɗi ta ki ta waye wallahi. Har yau Indon ƙauye ce. Na rasa ta yadda zan canza ta. Tashi mu tafi, karki nutse a wajen. Ta ambata tana jan hannunta tana dariya. Binta kawai ta yi kamar wata shashasha har suka fice daga falon suka doshi nasu gefen.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.